Ko kusan menene wayannan dabbobi suke yi? Ana kiran wannan da suna faɗan zarmalulu. Idan ba ku san menene zarmalulu ba, ku je ku tambayi Fresh. Ni dai kawai na zo muku bayani ne. What's up, curious guys? Wayannan dabbobin ana kiransu da suna flatworm, kuma ana samun su a cikin ruwa ne. Sannan kuma wayannan dabbobin babu namiji ko kuma mace. Ma'ana kowa zai iya kasancewa namiji ne ko kuma na mace ne. Ma'ana dukan sun zo din, sun zo namiji ne da kuma na mace, wanda kuma na yi bayani a baya wani ake kiran shi da suna hermaphrodite. Ma'ana shi zai iya zama namiji kuma shi zai iya zama na mace. To wannan shine matsalan a nan gurin, saboda kowa baya so ya zama mama, wanda hakan ne ya saka idan suna so su yi wanda haka ne ya saka idan suna so su yi, za su dinga faɗa ne a tsakankanin su. Kuma kusan da me suke faɗa? Ba wai da makami ba, suna faɗa ne da zarmalulun su. Wannan ya tsoka ma wannan, wannan ya tsoka ma wannan. Duk wanda ya yi nasarar tsoka ma wani zarmalulun shi, sannan kuma ya sa mishi sperm a cikin jikin shi, to shi ya zama baba kenan. Sannan kuma wancan da aka riga ka sa mishi sperm din, dole ya haƙura ya zama mama, saboda ya faɗi wannan gasan. Wanda kuma ba wanda yake so ya zama mama a cikin wayannan dabbobin, saboda kusan cewa zama mama yana drain na energy, ka za ka ɗauki ciki, ka za ka zo ka yi koyi, ka za ka kyankyashe da sauransu, wanda kuma kowa baya son wannan. Wanda hakan ne ya saka duk lokacin da ba za a haifu a cikin wayannan dabbobin, to dole sai an yi faɗan zarmalulu, a dinga coke-coke wa juna. In wajen Allah da Annabi da zarmalulu suke wannan abu. Kai jama'a, sai su dinga yi, duk wanda ya nasara ya tsoka ma wani, to shikenan. Saboda a nan gurin babu permanent gender, mutum ba wai ya zama namiji ko mace ba. Kai da aka tsoka maka, haƙuri za ka yi ka zama mama. Wanda ya tsoka kuma ya riga zama babu shi ya wuce. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yalla bai.